Wanda ya zaɓa ma bayansa hanya ta tsira da rabauta, sai ya umarce su da kyakkyawa, ya hane su daga mummuna, ya yi musu wasiya da haka, muddin suna nufin alkhairi ga kawunansu. Allah shi salati da sallama ga manzonsa, wanda yake shine shugaban umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna, da kuma ga alayensa da sahabbansa da waɗanda suka jibince su da kyautatawa har ya zuwa ranar hisabi. Bayan haka, jama'a musulmi, mu sani hakika shi umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna haƙƙi ne na mutane a cikin jama'an musulmi, kuma wajibi ne a kansu bisa ga ƙa'idan nan ta siyasa ta zamantakewa. Nasosi na ƙur'ani da sunna sun yi magana game da haka, kuma sun azama mutane nauyin yin nasiha ga shugabanni a cikin jama'a da kuma neman tabbatar da al'amuran da samuwar maslahar jama'a ke buƙata, haka ma inkarin abin da ba maslahar jama'a ba. Ma'auni na umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna shine shari'a ta huskar kula da maslahar talakawa a wani ɓangare. Wannan ko ƙofa ce mai faɗi daga cikin ƙofofi na ababen da talakawa ke buƙata, musamman a kare su daga zalunci, a ƙi karɓar zalunci, a ƙi yarda da shi, a ƙi haƙuri a kansa. Haƙiƙa ƙur'ani mai girma ya ɗauki afkuwar zalunci daga jagorori da shugabanni da yin shiru a ƙyale ta ɓangaren waɗanda ake wa hukunci, to shari'a ta lissafa shi daga cikin zunubi mai girma a ɓangarorin biyu, kuma zunubi mai girma da ke jawo uquba magaggabciya a duniya, kamar yadda yake wajabtar da uquba ta lahira. Allah Maɗaukaki na cewa kuma kada wato mutane su ɗauki Allah kamar cikin gafala yake, ya gafartu daga abin da suke yi. Kada su ɗauki Allah gafalalle ne game da abin da azzalumai ke aikatawa. Ya ce yana jinkirta su ne har zuwa ranar nan da idanu za su bayyana. Kun ga nan akwai wata magana mai hikima a ciki. Kowa ya san idanu ko kaɗan ba su kai girman jiki ba, ko ba haka ba? Tunda cikin huska suke, huska ma wani yanki ne ƙarami ga jikin ɗan adam in aka. To amma ga aya na batun an ƙyale azzalumai su yi zalunci har zuwa ranar da idanu ke bayyana. Kun gana kamar an ɗauki idanu a nan cikin wannan aya kamar su ne mahi muhimmancin al'amari ranar hisabi wajen bayyana azzalumai. To mi an manufa? Saboda idan za a hukunta, ai ba idanu ne za a hukunta ba, ko? Idan za a yi uquba, ba wai idanu ne za a yi ma uquba kawai ba. To amma in an lura, wannan sashi ne na balaga ɗin larabci da larabawa ke amfani da shi a maganarsu don su hidda wasu ma'anoni da sai an zurfafa duba ake saurin fahimtar sanya magana ko zubuta ta wannan mazubi. Idan mutane suka firgita, Galibi ina ne aka ganin tsoro da firgita na bayyana ga fuskokinsu? Eh, ga idanu. Sai a ce ai idanunsu turu-turu, hankalinsu ya tashi. To kawai abinda ma'anan Ƙur'ani ke kirda don mu lura da ita kenan, cewa rana ce da tashin hankali zai yawaita ga azzalumai, idanunsu su fito turu-turu saboda firgita da razana. To Allah ya ce yana ƙyale su sai wannan rana ta yi da wannan mummunan abu da wannan babban tashin hankali zai cin musu, ba wai bai ga abin da suke aikatawa ba. Ya kuma ce haƙiƙa waɗannan da mala'iku ke kashe su, ai suke ɗaukar rayukansu, suna masu zaluntar kawunansu. Mala'ikun nan na ce musu, cikin me kuka kasance, ai yaya yanayin ku yake, me kuke yi? Sai su ce, ai mun kasance raunana ne mu a cikin ƙasa. Wannan magana wa ke faɗinta? Waɗanda aka zalunta, waɗanda aka sa suna yi mazalunci rakiya, suna yi mashi hidima, kai hamma suna yi masa ruku'i da sujada, to su ne ake wa waƙa tambaya. Sai su ce, ai abin da ya sa muka kasance ba mu iya komi, ba mu riƙa tashi tsaye a gyara ba, saboda ba mu iyawa, raunana muke. Haka za su ba mala'iku amsa. Mala'iku na sai su sake tambayar su, su ce, to da kuka kasance cikin wannan zalunci, shin ƙasar Allah ba mai yalwa ba ce da ba ku tashi kuka koma wani wuri kuka zauna ba a cikinta? Allah ya ce, to waɗannan makomarsu a jahannama ce, kuma ta yi muni ta zama makoma. Wannan aya dai abin da take nuna ba, kaga ana ɓanna ka ji babu ruwanka, baka da uzuri, za a yi maka hukuma. Amma ba shi na nuhi wai don an ce kai wani abu ba sai ka ɗauki cewa ma'anar wannan ka ɗauko makami ka ce kashe-kashe za ka yi ba. Ayan nan ba wannan magana ce. Ayar gaba ba tana magana akan duk inda ka ga shugaba ka zage shi ko ka shiga gidan rediyo ka zazzage shi, wannan duk ba shi an neman gyara da musulunci ka. Saboda manhaji na musulunci ya tafi akan abin da Allah ya ce, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Ba alfasha, ba kazanta cikin tsarin Allah. Don haka hasala ka yi hauka daban, ka yi aiki na musulunci daban. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi ga waɗanda suke ƙasƙastattu, tozartattu, matsorata da suke ganin zalunci ba su iya magana, balle a yi ƙoƙarin kange hannun azzalumi. Shi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe su ga azaba ta Allah da ka gane su in ta zo baki ɗaya, ta yadda ba wanda zai tsira daga ciki. A inda yake cewa idan mutane suka ga zalunci sai ba su kame hannun zalunci ba, to Allah ya kusa ya game su da uquba daga gare shi, a hadisin da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i suka rubuta. Har wa yau yana daga cikin hanyoyi na umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna nasiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yasa addini din ya ce nasiha ne, ka ce dukkan addini nasiha ne. Ya ce addinin nasiha. Masu sauraronsa daga sahabbansa a lokacin suka ce, sai muka ce masa, gawa shi da nasiha ya manzo Allah? Ya ce ga Allah. To menene nasiha ga Allah? Don wasu abubuwa yadda suke ga Allah ba haka suke wurin mutane ba. Za ka wa Allah nasiha ba magana ce za ka yi mai ta nasiha ko ka ce Wani gyara kaza ko kai wani shishigi, saboda aiki ne dama ba shi buƙatar gyara gyara ne. Sannan kai abbawa shi a Ubangiji, shi adda cikakken iko a kanka. Komi na gudana gwargwadon yadda ya shirya ya kaddara. To amma nasiha gare shi shine kai ka yi tsaye, ka yi abin da ya sa ka ka fake, kada ka saba, kana mai imani da shi. Ka yi haka, ka yi nasiha ga Allah. Kun ga wannan ma'anar nasiha ga Allah ɗin nan na tare da ko ɗauke da ma'anar nasiha ga kanka kai kanka. Ya ce da nasiha ga littafin Allah, shi ma kun ga da ji ba wani abu za ka gaya ma Ƙur'ani ba, balle ka ce ka yi mai gyara. A'a, ka bi shi sau da ƙafa, shi a nasiha ga Ƙur'ani. Ka yi ƙauna gare shi, ka taimake shi, ka yi abin da ya ce, ka yi nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da kuma nasiha ga shugabannin musulmi da baki ɗayansu. Kun ga nasiha gare su daga ciki gaya masu gaskiya, nuna musu alkhairi, jaye su daga sharri, yi musu da'a ga abin da ba sabo ba. Su ma in ka fita wannan ka yi nasiha gare su. Wannan hadisin mai wannan bayanin da na karanto, Imamu Muslim ya ruwaito shi. Mu babu shakka cewa yin nasiha ga shugabanni daga ɗaiɗaiku na talakawa, wato su ma shugabanninsu nasiha, musamman malamai daga cikinsu da masu ra'ayi na ƙwarai da waɗanda suka goge game da rayuwa, masu ilmummuka daban-daban, kowane a nashi ɓangare abu ne mai kyau da ke jawo ma jama'a baki ɗaya su tsira, a samu aminci, a samu haɓaka da bunƙasa. Kuma wannan musulmi sun saba da shi tun farkon zamaninsu. Saboda haka ne ake samun wato a raddi ko nasiha ko maganganu da wasu magabata suka yi game da shugabanni da yadda aka kintsa musu abubuwansu. Wannan ya zo a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ciki, cewa in mutum na son ya shugabanci ya tsira, shugabanci mai inganci, shugabancin da jama'a za su yi farin ciki da shi, to tun farko ya zaɓi mutanen kirki. Mutanen kirki, mutane masu gaskiya, mutane masu masa nasiha, ba wanda shi kullum haka ne shi kiran kashi daɗi, duk wanda kacce daidai ne, an gama, da sauran irin waɗannan maganganu ido da a wannan ba gaskiya ba ne. Jama'a mataimaka da ke nasiha tsakaninsu da Allah gare shi, ba su yi mai munahuci, ba su yi mai algusu. Wannan shi ke sa a samu shugaba kai ne yake su abubuwa su. Sannan ga halin mutane ana iya nasiha su yi watsi da ita, amma dai a don ko wani abu ya biyo baya sun san suna da haƙƙi. Zan ba da wani misali mai ban mamaki game shi. Mako 2 ko 3 an yi girgizar ƙasa a Morocco, ko ba haka ba? Aka ce ai fiye da mutum 3,000 suka mutu, yanzu ban san ko sun wuce nan. Ba a daɗe ba sai aka ce an yi ambaliyar ruwa a Libya, fiye da 10,000 sun mutu. Yanzu ma ban san shi ma don an nuna akwai adadi mai yawa. To in kun duba takaici ni bakin abin da na ci kenan, matsalar Libya ta ninka ta Morocco su uku, ko ba haka ba? Tunda ana batun 3,000 can nan ko an ce an yi 10,000.
To sai ga wani babban mutum, ma'aikaci ne na Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙwararre gogagge a ɓangaren sanin yanayi na irin batun ruwan saman ga da iska da sauransu, ya ce sai da ya taho ya gaya ma mutanen Libya cewa wannan wurin za a samu musiba ta ambaliyar ruwa, ya ce kwana 2 kafin ta. To wani abin mamaki, sai ga su awa babu wanda ya gaya musu wata magana. To sai ga shi wannan gari da suke kira Darna, rabin gari ruwa sun kwashe da ginar da komi, an afkate. To yanzu don Allah, wani irin hankali ga irin wannan mutane? Tahi mutumin ga ko ƙarya ta ya kai, shi in sun ka hita sun ka kwashe kayansu an ka kwana ma 7 ko he ko wata, shin in sun ka dawo, shin hasarar da sun ka yi tahi in sun yi hasara ana gama ta da wurin watsi da magana ta irin hasarar da sun ka yi? A rasa rayuka na mutane da dabbobi, an rasa har itatuwa duk da ƙasa ba ta wani itace, an rasa ginoni, an rasa dukiyoyi barkatai. Amma a ce mutum ya zo ya gaya muku ga hatsari ta yi kuyi gaban bukuci. To wannan ma babban kuskure a ce in aka faɗi abu ingantacce mai hujja. To amma yanzu kan ku yi mamaki in a ce mai tatsuniya na zo yi magana sai ɗaya ta yi tasiri. Ba ga mu nan yanzu ko ina yanzu sai ka ji an ce ai mai yuna nan na yawo, kuma suna kama mutane, kuma suna mi suna menene, kuma ai ta aibanta mutane kan wannan ido ruhe kamar wahayi na ya sauka cewa mai yun ne. Ba a ko tsaya a bi ka'ida ta ilimi da hankali da hikima wajen tabbatar da wannan da'awa ko ba. Ko shi yadda nake ce suna ce suna fama da wannan matsala. Yanzu har an je an kai kotu, mace kawai an yi tsaye mutane sun naɗa ta manya, kuma sun zo suna son har sun kai ga jikinta sun bugu. Amma likitoci masana, yaron da ya rasu, zabban mamaki suka ce result ɗin ya nuna corona ta kashe shi. Mun ga ana jin a corona ta wuce ko ba? To kun ga shi tana. To shi in ba ya amfani da maganan masana ba waɗanda an tabbata karatu suka yi bisa amana suna aiki na lahiya, a ce wai wani ɗaya ka ce wani mayu na shi kina a ce a ta ya kashe mutum. Wace irin al'umma za mu zama? To amma abubuwa waɗanda nassi ya tabbatar da gaskiyarsu kuma su ko muna ita batunsu, sannan muna tunanin abubuwa ɗin musu kyau. Wanga tunani da muka yi sai mun canza shi. Addinin musulunci da hankali na ƙwarai duk suna aiki da hujja, suna jinjina mata, amma ba kowace magana da an fara ta ce a ai haka ne, a ce zuwa kashe mutane ko a ta yi watsi ga abin nan sai ya zama sakamako ya to kuma mutane su ɗanɗana kuɗa su su zo suna kukan da bai amfani su ba shi haka nan. Sannan lokacin su Shehu ma an yi haka. Hatta da wazirin Sokoto Usman dan Gida lokacin ƙarƙashin wakilcin sarkin musulmi ya riƙa canza wasu sarakuna lokaci ne in an ka samu matsala ko ta rashin lahiya ko ɓanna ta yawa. Duk an yi wannan kuma sukan sa a canza da kansu. Mallam Abdullahi ya sa wasu sarakunan Nijar nan an canza su saboda zalunci. Amma aka zauna a ce wai a'a, sai dai a ce ɗai ka rance ranar da an ka baka matsayi. Shi kenan haka sauka, ba a kiran ka in ka yi abin da bai kamata ba, ba a binciken ka, to dole ɓanna ta baje koli. Haka kuma ayoyi da hadisai sun yi bayanin irin waɗannan abubuwa tun a lokaci. Kuma ana gabatar da irin wannan gaban musulmi, gama garinsu da keɓantattunsu. Sai dai aiki da irin wannan ƙa'ida ya kama rauni, al'amarin na raguwa gwargwadon wahau shugabanci. Tunda in azzalumin shugaba ya hau koli, zai ce a ɗau mataki akan azzalumai a bincike su, abokai ne ko masu yi.
Su yi mai kowace irin kwalliya ko da sun saɓanna a ciki. To musulunci duk bai tare da irin wannan. Kai, musulunci na tare da gaskiya, gaskiya ta tsakani da Allah. Ba mai hankalin da ya san musulunci na ƙwarai a ce don ɗaya an taru an ce yau an ka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, koko a ce wata ga yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, a faɗi sirar shi, a ce wai a tashi mala'iku sun rubuta ma mutane. In dai mutum na adalci ya san ba haka musulunci ka. To amma ka zo kuma kai ko da kace son annabi ya sa kake, an zo an jawo mata barkatai, an riƙe su kila har 12n dare ko ƙarfe na ɗaya da dare. Anna laka hadha, ina ka samu wannan? Ba haka aka addini ba. Addini tsaftace shi aka yi daga kowace irin alfasha, daga kowane irin hatsari. Amma ba wai in kana son abu sai kai mai kwalliya ido rufe, shi kuma in ba ka son abu ka ɓata shi ido rufe. Magana ƙarshe, mun dai san sallallahu alaihi wasallam ya san haihuwar shi akai, sahabbai ne sun san haihuwar shi akai, ba wani batun mantuwa game da wannan ko a ce ba sani. Amma tare da haka su ba su riƙa ƙarfafa batun haihuwa ce da buki ne ba. Shi kai ne abin da ya ƙarfafawa a rayuwa ta abi Allah wa da yake, ko ba haka ba ne? Kuma ya fi ƙarfafa ma mutane ku ɗauki karantar wadda nika yi muku da aikin da nika nuna muku, ku kai shi wuri-wuri, gashi nan ballighu anni walau aya, ko ba haka ba? Aikin nan da aka aiko shi, risala, saƙo na Allah, shi a babban abin da ka damu sallallahu alaihi wasallam ya ga an ɗauke shi, an gaya ma mutane shi. To amma ka zo ba wannan yadda ne ka ba, kana can kai ka mai da hankali kan mutum haihuwa ce, shi bai yi haka ba, sahabbai ne ba su yi haka ba, ka hi shi so nai ko ka hi sahabbai ne so ne? Ka mai da hankali inda ya mai da hankali in so ne kake. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah ya ce haka, kace in kuna so Allah ku bi ni, ai ku bi yadda nake rayuwa ta, ku yi haka nan. Amma a tudda abu wani lokaci da nan har a kai ga mutum ya lalace ko su lalace, daga nan sunan son annabi sai a ce ma ga hanyar aljanna za a baka, wai mutum wai zai baka aljanna. A'a, in mutane na ba da aljanna haka, ai da aulan nasu ga raba aljanna su ne Abubakar wanda adda suna As-Siddiq, ko ba haka ba? Kuwa an kace Abubakar ya ba aljanna, kun taba ji? To balle su Umar. Amma ba a jami ƙasashen mu da ko larabcin ƙwarai da ya ba su ya wai su raba aljanna, kuma wai da wai aljanna suka ba. To mu kama kanmu. Kun gani bisa ga wanda nika gaya muku, ban ɗauki mauludi banna ne mutlaka ba. In aka yi shi ba a saba ma Allah ba ciki, aka tsaya da ka'idar nuna wa an manzon Allah bisa ga magana ta gaskiya. Sannan kuma su ko masu yi ne in sun ka sa su kulle da rashin ladabi da biyayya da alfasha, ba mu tare da cikin wannan ko miskala zara. Don haka kamata ya mutane in za su yi su yi shi bisa ga siga ta shari'a. Sannan kamar wanda ne ce tun a ƙarshen cewa annabi fa ya yi ba da muhimmanci ga abin da Allah ya aiko shi a nuna ma mutane hibar da batun haihuwa. Shi wanda kuma ba mai inkarin wannan in gaskiya shi. To mu nan mun ka tsaya, don haka mu tsayu ga tallata addinin musulunci tsakani da Allah ba tare da la'akari da wata ƙungiya ba ko wani ɓangare, muddin maganar nan ta inganta, malamai masana da aka sani tuntuni sun tsayu a kanta babu gardama. Don magana da duk akwai gardama a kanta tana da matsala, amma akwai abubuwa da yawa a musulunci ingantattu da ba su da gardama. Mista ba mu matsayinsu